الحمد لله، الحمد لله الذي أفاض على أوليائه من بحر الأسرار وأكرمهم بمنازل القرب والاختيار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المختار وعلى آله وصحبه الأطهار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار. أما بعد، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق التقوى، واعلموا أن الأيام والسنين تمضي سريعا، وأن العمر رأس مال الإنسان، فإذا مضى يوم مضى جزء من عمره لا يعود إليه أبدا. Dukkan godiya da yabo da jinjina sun tabbata kuma sun cancanta zuwa ga Allah sarki makaɗaici gagar misali, wanda ke da ikon yi da hanawa, wanda ya kaddara haduwarmu a cikin wannan juma'a ta fudu, a cikin wannan rana mai girma, rana na juma'a. Yau hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam tana shekara 1447, a cikin watan nan na 12, bi ma'ana watan Zulhijja kenan na ƙarshe a cikin shekara. Yau tana kwana 26, wanda ta yi daidai kuma ta dace da miladiya aihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, yau shekara 2026, a cikin kwana na 12 kenan a cikin wata na shida, bi ma'ana mu ce May ko mu ce May kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, yadda muka ga wannan rana na ƙarshe, bi ma'ana juma'a na ƙarshe a cikin shekara, wanda ta dace da yau kwana na 26 a cikin watan na Zulhijja. Muna roƙon Allah ya kara karɓan tubanmu, ya kara muna gafara, ya kara daidaita muna al'amuranmu baki ɗaya. Mu gan ƙarshen wannan shekara da alkhairi, mu gan farkon sabon shekara kuma da alkhairi, sannan kuma mu cika da alkhairi. Allah muna haka domin alfarma Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Akan haka muke isar da godiya wanda ba ta da misali a cikin wannan mukaddima na hutubanmu. Muna gode wa Allah wannan da ya shiryar da mu muka shaidi wannan rana, muka shaidi wannan juma'a na ƙarshe a cikin shekara. Ba don Allah ya taimaka muna, ya yi muna rahama da ganin wanga rana ba, da ba za mu iya samun kanmu a cikin wanga rana. Kan haka muna gode wa Allah. Muna gode wa Allah akan dukkan ni'ima da Allah ya muna. Muna yabonsa, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa, sa'an nan muna tuba zuwa gare shi. Muna neman ya tsare mu daga sharruka na kawunanmu da munanan ayyukanmu. Lallai duk wanda Allah ya shirye shi ne shiryayye. Haka nan kuwa duk wanda Allah ya batar, babu mai iya shirye da shi face shi Allah subhanahu wata'ala. Ina shaidawa cewa babu wani abin da ya cancanta bauta mai da gaskiya face Allah makaɗaici gagara misali. Muna biyuntawa da shaida cewa dai shugabanmu, abin girmamawanmu, sanyin idanuwanmu, shugaba mai girma, annabinmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa dai bawan Allah ne ko manzonsa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da halayensa da iyalan gidansa da wanda suka biyo a bayansa har zuwa ranar tashin kiyama, mu ma Allah ya sa mu a cikin su. Ya ku bayin Allah, bayan basmala da salsala, ya ku 'yan'uwana, ina rikashe ku da mu ji tsoron Allah a zahiri da ɓoye. Mu sani kan cewa Lalle kwanuka suna shudewa, kuma shekaru tana shudewa da sauri. Kwanuka na shudewa cikin gaggawa, sannan shekaru kuma tana shudewa da sauri. Mu sani kan cewa lalle rayuwarmu wanda muke cikinta yau ita ce kai na dukkan abin da mutum ke nema. Ba ka sanin amfanin rayuwa, ba ka sanin daɗin rayuwa sai ka je makabarta. Ba ka sanin daɗin rayuwa sai ka shiga likita. Za ka san ashe Allah ya yi maka ni'ima. Allah mun gode maka, Allah kara mana. Ka sani kan cewa duk lokacin da wata wuni ko wani wuni ya shuɗe a cikin rayuwanka, ka sani ba shakka wani ɓangare da cikin rayuwanka ya shuɗe, ba zai dawo ba ko har abadan. Ayyuhal muslimun, ya ku 'yan'uwana musulmai, ha nahnu nuwaddi'u amal hijriya mada bima fihi min a'malin wa ahwalin. Ga mu nan yanzu a cikin wannan lokaci, muna cikin lokaci kadan wanda yanzu haka za mu yi bankwana da wannan shekara na hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da yake shine shekara na musulunci. Ta shuɗe ko za ta shuɗe da abin da ke cikinta na daga ayyukan da muka aikata da halayenmu. Hadi akhiru juma'atin min as-sanati al-hijriyya, wannan ita ce ƙarshen juma'a a cikin wannan shekara na hijiriya, ita ce ƙarshen juma'a. Wa hiya fursatun azima li muhasabati nafsi wa muraja'ati al-a'mal. Mu sani kan cewa wannan lokaci da Allah ya nuna mana lokaci ne ko dama ne da Allah ya ba mu da ya kamata mu tuba zuwa ga Allah, da ya kamata mu koma zuwa ga Allah, da ya kamata mu yi ma kanmu hisabi. Ya ku bayin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, yana cewa a cikin Suratul Hashr aya na 18, Allah subhanahu wa ta'ala yana ce muna: ya ayyuhallazina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Yana cewa ya ku wanda suka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah, sannan kowace rai ta yi jiran kuma ta yi dubin abin da ta gabatar domin gobe. Yau wannan shekara za ta wuce, sauran kwana 4 ko 5 ta wuce ta bar mu, ba za ta dawo ba sai dai wata shekaran kuma. Wani shekara zai sake shigowa. Kamin wannan shekara ta yi bankwana ko mu yi bankwana da ita, bawan Allah, ya kamata ka yi ma kanka hisabi, ka tambaye kanka, wannan shekara za ta wuce, shin za ta wuce da ayyukanka na alkhairi ne, ko dai a'a za ta wuce da munanan ayyukanka? Ya ku bayin Allah, Allah sa wannan shekara mu ga ƙarshen ta lafiya, kuma za ta wuce, ta wuce da ayyuka, kyawawan ayyukan da muka aikata domin alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata bawa ka yi ma kanka hisabi. Allah subhanahu wataala ya ja hankali ma kan wannan aya, mu yi ma kanmu hisabi kamin gobe ta zo. Muna da dama yau, mun ga ƙarshen juma'a yau, me muka shirya? Me muka zamna muna jira? Bawa Allah, ya kamata mu tuba zuwa ga Allah. Falyanzur kullu wahidin minna ma qaddama khilal hadha al-am min ta'atin wa qurbatin. Kowanne ɗaya daga cikinmu ya yi dubi me ya gabatar a tsakiyan wannan shekara, tun daga farkonta har zuwa tsakiyanta, har zuwa in shekaran za ta kare. Tambaye kanka me ka gabatar, zamna ka yi ma kanka hisabi. Ya kai bawan Allah, a cikin bautan Allah, a wurin biyayya ga Allah, me ka aikata? A wurin hani da Allah ya hana ka, shin ka hannu ko ba ka hannu ba? In ka hannu, ka gode ma Allah. Idan ba ka hannu ba, ka yi ƙoƙari ka zamna ka fara neman gafaran Allah tun kamin shekaran ta shuɗe da abin da ka aikata. 'Yan'uwana masu girma, lalle shi mumini yana yi ma kanshi hisabi ne tun gabanin a yi masa hisabi. Mumini yana yi ma kansa hisabi tun gabanin ranar hisabin ta zo. Ya kai bawan Allah, ka fara yi ma kanka hisabi Kamin wannan shekara ta kare. Saboda wani rana za ta zo wanda yake za ka yi da na sani. Allah kiyaye mu da da na sani. Yawma'izin yatazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Rana da mutum zai dinga tunani, inda na yi aikin ga, inda na yi sallah, inda na yi zakka, inda na je makaranta, inda na yi aiki abin da Allah ya ce in yi. Amma wannan ranan kuwa wanda yake mai tunanin da yake yin nan ba za ta yi mai amfani ba. Fa anna lahu dhikra. Rana ne wanda yake tunanin da ke yin nan ba ta yi maka amfani. Ka yi tunanin, yatazakkaru al-insanu, amma wa anna lahu dhikra, amma tunanin nan ina za ta yi maka amfani? Ya kai bawan Allah, yana da kyau ka tuba tun yanzu, ka fara samun kanka a cikin al'amari wanda Allah subhanahu wata'ala yake so domin ka samu yardar Allah. Domin kamar yadda muka faɗa, shekaru na wucewa, kwanuka na wucewa, watanni na wucewa, ka sani wani ɓangare daga cikin rayuwanka ya rage. Ibadallah, ya ku bayin Allah, inna inqida'a sana yazkuruna bi kasril amali wa sur'atil rahil. Mu sani kan cewa lalle karewan shekara, karewan shekara tana tunasar da mu kan cewa duniya wata rayuwa ce muke a cikin ta gajeriya. Duniya da muke ciki, rayuwar da muke yi a ciki, rayuwa ce wanda yake ta takaitu gaskiya, ta takaitu da gaske, wanda yake duk abin da yake buri za ka mutu ka bar shi, za a ci gaba kuma da rayuwa. Ko yan gidanka, ko matanka, ko iyalinka, ko iyayenka, ran da ka bar duniya ba wanda zai ce ba zai ci abinci ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za a ci abincin, za a ci gaba da rayuwa, za a ci gaba da neman kuɗi. Don shi ka zamna ka yi tunani, ka yi ma kanka hisabi. To ranar hisabi ta zo. Ya ku bayin Allah, fakam min unasin kanu ma'ana fil amil madi fa usbihu tahta turab. Malam na ce muna da yawa daga mutane wanda muka yi rayuwa da su wancan shekara ko tun daga farkon wannan shekara, yau mun waye gari jumman ƙarshe a cikin shekaran ga, da yawa sun shuɗe. Wasu sun samu kansu suna nan a likita, wasu buɗe idonsu suna cikin kabari, wasu ma an manta da su gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu an manta da su gaba ɗaya. Alhalin sun kasance a can, da su muke rayuwa, da su muke ci, da su muke sha. In wani abu ta su ake kira ma ce zo zamna. Sai abin da suka fada za a yi aiki da shi. Yau ina suke? Yawanci sun tashi kuma sun samu kansu suna likita. Alhalin jiya da ya kwanta, ya kwanta a cikin koshin lafiya. Amma yau ya samu kanshi yana likita. Fassa'idu man igtanama umruhu fi ta'atillahi. Kaga mai daɗin kai, mai daɗin kai shine wanda ya ci moriyar rayuwarsa tun kamin lokacin zai zo bai da damar rayuwar ya zo masa. Mai daɗin kai shi ke ƙoƙarin cin moriyar rayuwarsa a cikin bautan Allah, a cikin ibada, a cikin biyayya, a cikin kadaita Allah, a cikin yin abin da Allah yake so. Washakiyu man dayya'a ayyamahu fi ma'siyatin wal ghafla. Sannan mai mugun kai ko mutumin banza ko mugun mutum shine wanda ya tozartar da rayuwar shi. Ya samu dama, ya gan farkon shekara, ya gan wata ɗaya, wata biyu, wata uku, har yau muna cikin wata na 12 a cikin shekara na musulunci. Yana nan a cikin rayuwarsa kuma bai tunani ya gyara ayyukansa. Allah ya kiyaye da irin wannan rayuwa. Ya ku bayin Allah, ayyuhal mu'minun, inna min a'zami ma yanbaghi an naf'alahu fi nihayatil am. Yana daga cikin abin da yake mafi girma, abin da ya kamata mu yi kulawa da shi a cikin karewan shekara, Yana da kyau ya kai bawan Allah ka kula. Na farko, muhasabati ala ma madha min ta'ati wal ma'asi. Bawan Allah, ya kamata ka dinga yi makanka hisabi, ka fara yi makanka hisabi tun yanzu akan abin da ka gabatar wurin ibada kuma da wurin sabon Allah. Ka fara yi makanka hisabi. Idan ka tambaye kanka, ka yi makanka hisabi, ka ga abin da ka aikata, a'a, kana kyakkyawan zato kan cewa za ka samu yardan Allah da shi, to shi ka ci gaba. In kuma a'a, kana tsoro, kana ganin a'a, wannan fa shekara ga fa ka aikata munanan aiki, to ya kamata ka fara neman gafarar Allah, domin shi Allah gafurur rahim ne. Daga cikin wannan, malam ke ce muna, yace ya kamata mutum ka koma daki ka zamna, ka yi kanka hisabi yau abinda ka aikata tun safe har zuwa dare. Ka tambayi kanka, in yau Allah zai karbi ranka, ka tambayi kanka, zaka samu aljanna ko ba za ka samu ba? Allah ya samu dace. Na biyu, malam ya ce ya kamata bawa Allah ka dinga tuba na gaskiya daga dukkan zunuban da ka aikata ko duk abin da ke aikata wani laifi. Yau ka yi tuba na gaskiya da mu da karewar shekara sauran kwana 4 ko 5 ko ganin an jima shi mai yawancin rai. Wanda suka tafi suka barka, ba wanda ya ba su garanti kan cewa sun mutu a lokacin da suka tafi. Haka nan ni da kai, ba wanda ya ba mu garanti, ba wanda ya ce mana kai ka kai gobe. To ashe ya kamata ka fara aikata alkhairi tun kamin ran za ka zo ka yi tunani, alhali tunanin komai ba zai maka amfani ba. Na uku shine ka dinga gode ma Allah karewar wannan shekara. Shine in ka samu kanka ka aikata na kwarai gwargwado, to ka gode ma Allah, ka doki Allah, Allah na gode maka, kuma Allah ya sake baka wani karfi da zaka bi sake ci gaba da gode masa da bauta masa. Na fudu, ka dauniya akan sayuwa da istikama akan biyayya zuwa ga Allah. Na biyar, ka yawaita addu'a kuma da yawaita neman gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala. Idan shekara zai kare, abin da ake son mutum ya mai da shi, ya mai da hankali shi kenan akai. Sannan na shida, wal muhafazati ala salat, kuma ana son ka zama mai kiyayewa akan salloli, salloli guda biyar ga kada ka
da shi, domin Allah su ai manzon Allah ya gaya muna: awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Farko abin da za a yi bawa hisabi da shi a ranar tashin kiyama shine sallah. In sallar ta yi, to komai shi ta yi. Idan sallar ko ta lalace, to ba shakka an samu cikin ayyukansa abin da bai yi ba. Mala ya ce wal birrul walidain, sannan biyayya zuwa ga iyaye. A cikin wannan shekarar ka shiga, mai wa ka shiga cikin wasu halaye, ka dinga saba wa iyayenka, yi kokari ka gyara, yi kokari ka gyara, ka kama biyayya zuwa ga iyaye. Wa sillatul rahim, sannan da sadar da zumunci. Saboda abin duniya, kai da yayanka ko kai da kanninka ba ku magana, ku yi gaba. To shekara zai kare, yi kokari ku sasanta, ku yafe wa juna, saboda kuna son Allah subhanahu wataala ya yafe muku. Sannan na biyar, na bakwai shine wal ihsan ila nas, kuma ka dinga taimakawa mutane, kana kyautawa zuwa gare su. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Al-hadis, hadisin da zamu aje mutuwan da shi shine hadisi na Sayyidina Umar dan Khattab, yaddan Allah ya tabbata gare shi, yana ce muna cikin wannan hadisi, yace: hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi makawuna ku hisabi tun kamin a yi muku hisabi. Ka fara yi makanka hisabi, ya kai bawan Allah. Shekara za ta kare, ka fara yi makanka hisabi tun kamin ranar da za ka zo gaban Allah za a yi maka hisabi. Yau mana masu girma, ya ci gaba yana ce muna cikin wannan hadisi: wazinuha qabla an tuzanu. Kuma ka auna aikin da ka aikata tun kamin ka zo a auna maka aikin da ka aikata. Ashe idan baka auna maka kanka ba, Za a auna maka kuma za ka zo. Ibadallah, laysa al-ibratu bi tulil a'mar wa innama al-ibra bi husnil a'mal. Abin nufi a cikin abin da muke faɗi ko abin lura a ciki, ba wai Allah ya yi wa mutum tsawon rai ba. A'a, ba Allah ya maka tsawon rai ba. Abin da ake so, Allah ya azurta ka yin abin da Allah ke so. Allah azurta ka ka yi abin da Allah ke so, za ka yi kuma ka samu yardan Allah da shi. Abin da za ka yi shi ne abin da ake so. Kuma duk abin da ake so mutum ya aikata shine kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan ƙarshe, cikawa da imani, cikawa da alkhairi. Fakam min insani, fakam min insani adraka sanina tulul tawila walam yantafa'u biha, walam yantafa'u biha. Da yawa daga mutum Allah ya azurta shi tsawon rayuwa, rayuwa ya yi tsawo, amma ka gaishe ka ce tir. Ya taso cikin kurciya yana saba wa Allah, har ya tsufa yana saba wa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan mutum shine malam mai Zabura ke gaya mana, ya ce: afnaita umraka fi talabi dunya wa mata tatlubu ma tadkhulu bihi aljanna. Ya kai bawan Allah, ka karar da rayuwanka cikin neman duniya, ka karar da rayuwanka cikin neman roman duniya, ka karar da rayuwanka cikin sha'awa na duniya. Yaushe za ka zamna ka nemi abin zai ja ka zuwa ga rahaman Allah? Yaushe? Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake addu'a da'ima, yake ce: Allahumma inni a'udhu bika min arzalil umr. Manzon Allah na gaya wa Allah, yana roƙon Allah, ya ce: ya Allah, na roƙonka ka kiyaye da kaskantaccen rayuwa. Idan mutum ya tashi, yaro ya tashi yana rashin kunya, ya ce: o, yaro ne, yaro ne, yaro ne. Idan ba tare shi ba har ya wuce wannan lokacin kurciya ne ta fito shi za shi. So ga wurin tarbiyya, wurin yaro ana sawatawa, ana fada saboda kar ya wuce da shi. Domin akwai wasu shekaru da ya wuce wannan shekara da shi, to ya tafi kenan. Ko ya kai bai komowa kuma. Allah shirya da mu baki ɗaya. Karshe a cikin hadisin za mu ajiye, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, ya ce: igtanim khamsan qabla al-khams. Ka ci moriya abu biyar tun kamin abu biyar su zo maka. Ka nemi riban abu biyar tun kamin abu biyar su zo, domin ba shakka su ma za su zo. Bi ma'ana kishiyoyin wannan abin. Ci moriya abu biyar tun kamin kishiyanta ta zo maka. Na farko, annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi fara, ya ce: shababaka qabla haramika. Ka ci moriyan kurciyanka tun gabanin tsufa ta zo maka. Yau duba manya da ke cikin su nawa ne? Duka sun tafi. Iyayenmu nawa ke cikinmu? Duka sun tafi. Bawan Allah, ana maka wani bari abin da kenan, bari, bari ka, wallahi zamani kuma mu shakata, shakata. Rayuwa ya karantar da kai, rayuwa ya karantar da kai. Shakata, ka damu, shakata. Dama Allah ya faɗa a cikin suratul Insan, ya ce: inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. In kana so ka riki musulunci ka gode ma Allah, kuma kana so da kafirci ka ta butulce ma Allah. Amma ka sani inna batsha rabbika lashadid. Yace shababaka qabla haramika, ka ci moriyan kurciyanka tun kamin tsufa ta zo maka. Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce ya ce: wa sihhataka qabla sakamika. Ka ci moriyar lafiyanka tun kamin rashin lafiya ta zo maka, domin ba shakka wani rana za ka wayi gari baka da lafiya. Yau kana da lafiya, yi ibada, yi ibada, bauta wa Allah, kadaita Allah, A lokacin da ke cin kurciyan nan, yi ƙoƙari ka bauta wa Allah. Idan ka zo ka tsufa, ka kasa iya bauta wa Allah, Allah da kanshi yana tausaya wa bawan shi. Lokacin da ke lafiya ke so ka bauta wa Allah. Lokacin da ke da ƙarfi, kana cikin kurciya, bauta wa Allah. A lokacin da ka girma, ba ka iya bauta wa Allah, Allah da kanshi ya san halin da ke ciki. Saboda haka ka ci moriyar lafiyanka tun kamin ciwo ta zo maka. Na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce, wa ghinaka qabla fakrika. Ka ci moriyan wadatanka tun kamin talauci ta zo maka. Yau da yawa na kwance likita, inda da za su zo, za su so a karɓi dukiya da Allah ya ba su, a ba su lafiya, amma Allah ya hana. Ga kuɗin na zube, amma a'a, lafiyar Allah ya riƙe. Yau gashi nan Allah yana azurta ka, dan dala kake da shi, kaka damu, arzikinka ne sai ka ci sannan ka bar duniya. Wani bai cin arzikinka, sai da Allah ya ɗaukar wani sa cikin naka, in ya sa kuɗi Allah zai baka kuma cire ka bashi, don ba naka ba ne. Don shi abin da Allah ya azurta ka yanzu, ya kai bawan Allah, yi ƙoƙari ka ci moriyar shi, ka yi aikin alkhairi, ka taimaka da marayu, ka taimaka ma 'yan uwanka domin sada zumunci, ka taimaka da mabukata in su zo sun tambaye ka, kana da halin ka ba su, ka ba su. In ka ga dan uwanka yana zamne, in ka ga ga halin da yake, ba sai ya zo ya roke ka, wane karya murya zo ya roke ka ba. In ka gani kana da hali, ba shi, ba sai ya zo ya roke ka ba. Wa ghinaka qabla fakrika, ka ci moriyar wadatan da arziki, wadata da arzikin da Allah baka tun kamin talauci ya zo maka, domin ba shakka wani rana za ta zo maka. Na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wa faragika qabla shugulika, ka ci moriyan damanka tun kafin rashin dama ta zo maka. Yau kana da dama, kana wasu ayyuka, kana da dama mai damunka, babu wasu nauyi a kanka, to ci moriyan wannan daman nan tun kamin rashin dama ta zo maka. Ka bauta wa Allah, ka yi biyayya zuwa ga Allah, ka kadaita Allah. Na ƙarshe, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya ce, wa hayatika qabla me? Qabla mautika. Ka ci moriyar rayuwanka tun kamin mutuwa ta zo maka, domin ba shakka matukan kana raye, ba shakka wata rana za ka bar duniya. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Da za ka rayu shekara 1000, a sake baka shekara 1000, a sake kara maka wata shekara 1000, ba shakka wata rana za ka samu kanka a cikin kabari. Ya kai bawan Allah, da wannan hadisi za mu tsaya nan. Mu ci moriyar abubuwa guda biyar a cikin rayuwarmu tun kamin kishiyoyinsu su zo mana. Haza billahi tawfiq wa ila waqtin akhar yaf'alu Allahu ma yasha. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana a'da'aka ad-din wansur ibadaka al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ansur ibadaka al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ansur ibadaka al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma asina. Ta kai yanzu, ya kai bawan Allah, yi ƙoƙari ka ci moriyar shi, ka yi aikin alkhairi, ka taimaka da marayu, ka taimaka ma 'yan uwanka domin sada zumunci, ka taimaka da mabukata in su zo sun tambaye ka, kana da halin ka ba su, ka ba su. In ka ga dan uwanka yana zamne, in ka ga ga halin da yake, ba sai ya zo ya roke ka, wane karya murya zo ya roke ka ba. In ka gani kana da hali, ba shi, ba sai ya zo ya roke ka ba. Wa ghinaka qabla fakrika, ka ci moriyar wadatan da arziki, wadata da arzikin da Allah baka tun kamin talauci ya zo maka, domin ba shakka wani rana za ta zo maka. Na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wa faragika qabla shugulika, ka ci moriyan damanka tun kafin rashin dama ta zo maka. Yau kana da dama, kana wasu ayyuka, kana da dama mai damunka, babu wasu nauyi a kanka, to ci moriyan wannan daman nan tun kamin rashin dama ta zo maka. Ka Bauta wa Allah, kai biyayya zuwa ga Allah, ka kare ta Allah. Na ƙarshe, annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya ce wa hayatika kabla me kabla mautika, ka ci moriyar rayuwanka tun kamin mutuwa ta zo maka, domin ba shakka matukan kana raye, ba shakka wata rana za ka bar duniya. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Da za ka rayu shekara 1000, a sake baka shekara 1000, a sake kara maka wata shekara 1000, ba shakka wata rana za ka samu kanka a cikin kabari. Ya kai bawan Allah, da wannan hadisi za mu saya nan, mu ci moriya abubuwa guda biyar a cikin rayuwarmu tun kamin kishiyoyinsu su zo mana. Haza billahi tawfiq wa ila waqtin akhar yaf'alu Allah ma yasha. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'dana a'daka ad-din wansur ibadaka al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ansur ibadaka al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ansur ibadaka al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ahsin.